Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu saurare, da farko dai suna na Muhyiddin Musbahu Muhammad, ga kuma kanina wanda muke tare da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Musbahu Muhammad.
Masu saurare, yau dai Allah muna cikin gidan damben jihar Kano. Gaba da biyon mu ta wannan tashar, sannan kuma akwai wani sabon channel wanda za a buɗe a nan gaba. Shine wanda za a buɗe a nan gaba, shi kuma za a ringa ɗauko wa'azuzzuka na malamai, manyan malamai wanda suka shahara a wa'azuzzukan da za a ringa gabatarwa. Za mu ringa sako muku shi nan gaba insha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'a, akwai wasu sababbin damba da za mu dinga kawo muku irin na garuruwa daban-daban, irin su Bini, damban Kano. Yanzu kun ga mun a wasa ake yi, to da izinin Allah za a dinga kawo muku su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Ku ci gaba da biyo tashar Musbahu Kano YouTube Kano, insha Allah nan ba da daɗewa za ku je mu da sabon channel ɗin da za a buɗe na manya-manyan malaman da za a ringa gabatarwa na wa'azuzzuka. Za mu ringa
Ala kulli halin, Allah ya mana dawowa cikin garin jihar Kano. Yanzu ga ni ga Sanata Tawa, amma Sanata Tawa ba wani abu ne yasa kwana biyu kuka ga dai ba ku yawan jima da Sanata Tawa, saboda ina garin Benin. Amma dai Sanata Tawa yau na hasko muku ita a gidan dambe, kamar yadda kuka ganta ta takure tana tagumi, saboda wato a jihar Kano yan wasan ta duk an fatattake su sun gudu, amma dai muga sai wasu yan tsiratsiran yara. Me zaki ce, Sanata?
To, assalamu alaikum al'umma masu jina. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ne muku fatan alkhairi. Fatan kuma kuna nan lafiya. To, na ji kana cewa na yi tagumi ban da 'yan wasa. Ai ni wayannan kuyakuyan nawa da kake gani, ko su suke gari ni sun ishe ni yaki. Ai ba na jin su.
Ai dai masu kallo sun gani na haskoki, ke baki ma sani ba, saboda kin yi tagumi a tsakiyar wasu tutoci.
Tagumin da na yi dan kallo ya kawo ni ai. Baka ji maganar da nake ba? Na ce kudu da arewa ku kashe kanku.
Su kashe kansu.
Suka to me ruwa na ne? Ai ni yar kallo ce.
Saboda ke baki da
An kwayakwayai na sun zo, ni na sa ina da kwayakwaya a gidan nan. Wallahi kuda ma ba sa iya kama, balle arewa ya kama su. Ai sun san gura ma da sun sa ai ba kawo mana wargi.
To yanzu a gurguje dai kun dan jimu da Sanata, wato mun muku wannan opening saboda mun dawo daga garin Benin, kuma Sanata Tawa insha Allah za ku ji mu da ita ba da wani daɗewa ba a wannan lokaci, saboda dai mun san cewa dai yanzu tana ɗan cikin yar damuwa, shi yasa ba za mu sake a yi dariya.
Komai wallahi ban da damuwa komai musu bawo.
To akwai Alhaji Buba Benin, wanda Alhaji Buba Benin kamar yadda kika sani, a shi ma mun ga dai babba ne a gurin a ɓangaren harka don ba a Benin. Saboda haka Alhaji Buba Benin ya ce da zai yi miki oda, za a kawo miki yan dambe, ki kwantar da hankalinki. Amma ni na bashi shawara, na ce Alhaji Buba Benin, kada ka sake ka kawo yan gurma ku Kano, idan ba Jamusawa suna nan da Kudawa za su bibbige su, amma ban sani ba.
Ai musu babu shi Alai Buba ai ya sani. Ai duk wanda ka je yana son gwarama ai ya san gwanayen yaƙi ne. Me kake ci na baka na zuba? Ai kai ka sani idan yayana sun zo garin Kano, wallahi wala ba kude wala arewa, kowa guduwa suke, saboda sun san in dai sun zo annoba ya tankare su. Wallahi sun sani.
To ni dai ina ba mai ba Alai Buba shawara, kada ya sake ce zai turo yan gwarmaɗa. Idan fa ya turo yan gwarmaɗa fa Jamusawa.
Lokaci dai muna sai da kaya nau'i nau'i, kala kala. Muna sai da shirt, muna sai da kayan yara, muna sai da jacket, muna sai da huluna, duk dai abun da ya shafi duk dai kayayyakin na gwanjo, ba irin kayayyakin da ba ma sayarwa. Akwai joga, akwai traset, akwai kayayyaki wanda dukkan wanda yake amfani da irin wannan kaya, ba irin kayan da ba ma iya kawowa, ba ma iya zuwa, ba ma iya kawo irin su kala kala, ba wanda ba ma kawo.
Da Kudawa mun ga
Ai ni musu bawu na san Alai Buba ya san mayaka, ya san shi yake da gwanayen ƙwarai, ko kuya gura ma da gare shi a Benin ya turo min Kano, wallahi ya san sai ya samu fatan alkhairi, kuma ya san zai samu labarin da zai faranta mai zuciya, saboda gura ma da duk inda muke ai tsintsiya muke madaurin mu ɗaya. To da wannan Kuma ina mika babana fatan alkhairi, Profesa Kawoji, ina mai fatan alkhairi, fatan yana nan lafiya kalau, da irin sa lai ya kashi hankali, sa lai sani birnin Kebbi, da ina gaida kowa da kowa. Ni ma ina nan cikin rai da ƙoshin lafiya, musamman kuma yar uwa ta rabin jikina, ita ce Afsatu ta ta Madina, to babban aminiya ta ne mata fatan alkhairi.
To amma tawa dai muna gaya miki wannan rokan da kike ta gilu-gilu bilalazi fa mun ga Jamusawa sun matsa.
Aini wala ba kuje wala Buhari sun sani idan sanata ta fito ba mai cara a gabana, ai ni kaɗai gayya ni nake da mayaka, yasa duk inda na tafi kullum cikin fankama nake, ba na fargaba.
Shikenan.
Duniyar da zan shiga musu babu, ba na fargaba.
Mu dai za mu zira ido mu gani, mu ga fankamar da gashi mun da kanan ko
mun ga cikin fankama nake, saboda Allah ya dafa min, Professor Kawoji ya dafa min.
Misali da yawa makota wanda suke ƙasashe jihohin nan na Kano, kamar mu sai su Jigawa, Katsina, Bauchi da sauransu, akwai wanda za su so su sayi wayannan kayayyaki. Idan suna so su siya, kuna iya za su iya kirawo ku a koya su turo muku da kuɗi, misali ku iya tura kaya ku ba su?
Eh, dama can ai muna wannan harkokin, tunda akwai kwastomomin mu na Jos da suna iya zuwa su yanka kayan, amma saboda tsadar rayuwa da yanayin tattalin arziki yadda ya riga ya haye, mutane wasu wanda yake zuwa ya dan sai dila, kamar ya yanka dila biyu ko uku ko huɗu, to yanzu ba ya iya zuwa, sai dai ya zo a dan turo masa da ko kuɗin dila ɗaya ya dan samu zai zo ya siya, saboda yanayin tsadar rayuwa da kuma dukkan abubuwa da suka riga suka hawa farashi.
To yanzu Alhaji Awwalu, mutane da yawa wanda za su zo, ta wace hanya ce mafi sauƙi wacce za su iya kiran ku ta waya, kamar inda za mu sa lambobin waya a wannan guri wanda mutane za su gani, za su iya kira idan suna buƙatar wayannan kaya, babu matsala za a iya tura musu ko a ina suke?
Eh to alhamdulillah, daidai gwargwado ba inda ba ma iya tura wannan kaya, kuma akwai kwastomomin idan sun ga irin nau'in kaya da muka tura musu, idan ya musu suna iya aiko da kuɗin su. In ya so idan aka aiko da kuɗin za a yi wabil a kai a yanki rasid yadda ka'ida take aka doka ta bayar, to za mu bayar mu yanki rasid mu siya mu ba wa direba ya je ya kai duk inda dai kaya muka ga kwastoma yana buƙata. Daidai gwargwado idan sun buƙaci kayan irin nau'in da suke so, muna iya kai musu kayan inda suke so a kai musu.
To a alhamdulillah, masu kallon mu, Alhaji Awwalu kenan kuka ji mu da shi a wannan ƙofar shago nasa wanda muka kawo wato jirgin ziyara kallo a wannan lokaci. Gani daga baba shi ma, wato muna tare da shi, baba a wannan guri. Baba, gashi kai ma mun zo wannan jirgin ziyara ya dira a ƙofar shagon ka, kuma misali akwai kwastomomi da yawa wanda suke makotan a Najeriya ma mu ce da cikin Najeriya, wani irin albishir za ka yi musu da irin garaɓasa kayayyaki wanda kuka sauke a wannan guri wanda za ku ba su?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So duk shekara insha Allah idan Allah ya kawo muna yanka jacket, muna yanka kayan yara, muna yanka kadiga, muna yanka joggers. Kuma insha Allah duk wanda ya zo muna yin sauƙi. Sunan mu nan ma dan gobe ka dawo. Insha Allah.
Gaskiya ne.
Yawa ga abokina nan ma Alhaji Ali.
To Mala Alhaji Ali, kai ma kana cikin wannan kasuwa, dan yanzu ma mun ga misali ka ce ga ka kana daga kaya, ka zo kai ma ka ebi don gobe ka dawo. Me za ka cewa to me za ka cewa al'umma?
To salamu alaikum, barkanmu da sabuwar shekara. Muna fatan Allah ya shekarar da mu lafiya. Da wannan kuma harka tamu da muke yi ta gwanjo, alhamdulillahi bana muna ɗan karɓa abubuwa kala-kala gashi nan, muna kuma farashi akan sauƙi, don mutane suna sayarwa 5,000, mu muna sayarwa 2,500, 2,000, iyakacin abubuwan da muke bisa adalci, saboda mu ma akan mun samu sauƙi akan harkar. To dole mu ma mu yi sauƙi saboda yan uwanmu duk tare da su ake harkokin nan, kowa dan ya je ya samu alheri. Muke ɗan sauƙaƙawa mu ma akan kayayyakin namu.
To alhamdulillah, amin amin. Ga baba mun dawo gurinka. Akwai makota wanda za su so cewa kamar a tura musu kaya wanda ba sai sun zo ba. Akwai hanyoyi wanda ake bi, misali ko da an kira a waya, wanda za su iya turo muku da kuɗi ku tura musu da kaya?
Eh, tabbas akwai.
To na'am.
Yawa, yadda ake yi yanzu, in ka zo muka tura maka lambar waya ka gani kura ta WhatsApp ne, so za ka iya turo mana da kuɗi, muna da account Garanti insha Allah zan baka adres da komai da komai, ka zo nan Ƙofar Wambai. Inda ka zo Ƙofar Wambai, babban layi ne yan gwanjo insha Allah. Inda ka zo ka ce rumfar Alhaji Awal, insha Allah za a kawo ka har nan.
Gaskiya ne.
Insha Allah. To duk abin da kake so da annabi akwai, muna da masu babura masu kaiwa tasha, duk inda za a kai maka za a kai maka. A gidan kuma muna da masu ɗauka su kai maka, in a mota ne ma duk muna da su, duk inda za ka je insha Allah duk muna da su a hannu, wannan ba matsala. In da webin ne insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ku zo wannan shago don ku yabi garaɓasa kamar yadda kuka ji a wannan lokaci. Ga jaket da kamar yadda kuke kallo a wayannan lokaci, don muna tare da su a gurin wannan guri. Kuma insha Allah rabi ko da yaushe za ku iya kiran wayannan lambobi da kuka ga mun sa a wannan guri ku nema insha Allah.
Zan fito a kaga na fito a kayana, ni ne sarkin wannan rumfar. Abin da ya kamata a yi kenan baba.
Afuwan da Allah baba. To masu kallon mu, za ku iya kira wayannan lambobi ko don sara ko don sari ko don siyan ɗaiɗai, in Allah da za ku samu duk a garin da kuke, ku biyo